Tsohon gari ne mai daɗaɗɗen tarihi da aka daɗe ana gudanar da harkokin ci gaba ta fuskoki daban-daban da suka haɗa da noma, harkar ma'adanai, farauta, sana'o'in gargajiya da suka haɗa da aikace-aikacen kimiyya da fasaha, kamar irin tsohuwar fasahar nan ta jimar fata, abin alfahari a majemar cikin ƙwaryar birni da ke Ƙofar Wambai, wadda ta kafu sama da shekaru 500 da suka shuɗe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Waiwaye. Shirin Waiwaye shiri ne wanda yake kawo mana al'adun da muka gada. Wasu sun gushe, wasu kuma ana yi, wasu an haura shekara 500 ana yin su. To ko ban ce komai ba, yadda kuka ga fata a hannuna mai gashi, kun san cewa mun zo majema. To da kuma muka zo majema, akwai wata karin magana da Hausawa ake a Hausance ake faɗa cewa duniya ta fi bagaruwa jima. To ga wanda ban san bagaruwa ba, wannan ita ce bagaruwa. Abin da ake yi da ita kuma jima. Saboda haka idan kuka biyo mu a cikin wannan shirin, za ku ga yadda ake amfani da ita da wasu sauran sinadaran, ku ga yadda ake cire gashi daga jikin fata, yadda kuma ake sarrafa ta. Nan shine majema, kuma wannan majema kamar yadda na faɗa ta ɗauki shekaru ɗaruruwa ana aikin, kuma har yanzu suna yi ba a daina ba. Sai ku biyo mu domin ganin aikin nan daki-daki.
A harkar jima na shekara 80 kenan cif a ciki. Ita wannan jima farkonta iyayenmu fata suke siyarwa kamar wannan. Kamar wannan. Haka suke ba mu ita iyayenmu, sai su ɗora mana ita guda 10, guda 10. Sile goma goma muke sai da ita, sile goma goma ba dubu goma goma ba. Sile goma goma muke sai da ita. In suka ɗora mana kasuwar Kurmi nan muke shiga da ita. Sai mu ɗauki guda 1000 mu kai kasuwar Kurmi mu zube mu ringa tallanta. Ƙwarya ƙwarya muke ɗauka guda 10 ita ce ƙwarya. In muka ɗau ƙwarya guda 10 ita ce ƙwarya. Sai muna siyarwa da kuma su kansu majemin wanda su kuma suna haɗa jima a cikinta. Idan suke wannan, mu kuma in muka sayar musu da wannan, su kuma suna yi. Daga haka muka kuma iyayenmu su ma suna yi. Da muka iyayenmu su ma suna yi, sai muka komo muma. Sai muka zo muma muna tafe da su suna koya mana, muna tafe da su suna koya mana. Har suka zo suka koya mana, suka gushe, sai ta zo kanmu.
Wannan asali, wannan guri ya samo asali tun daga kakannin iyayenmu. Su kuma wannan shekarar da suka yi, a su kasan wane daga wane ba a rubuce suke da shi ba, sai dai tun da dai aka ce an biyo asali. Amma mu a zamanance da muka bi ƙididdigar tasowarta daga can zuwa nan gurin, an ta taso ne lokacin Sarki Ali, Sarki Alhaji, mahaifin su a marigayi Sarki Sunusi, Halifa Sarki Sunusi da marigayi Dr. Alhaji Ado Bayero, Allah ya musu rahama. To shi ne ya taso su a wannan shekarar 1944. Shi ne kawo su zuwa, suka taso daga wannan lokacin suka zo nan. Shi ne har ta wanzu zuwa wannan lokacin wasu suka yi suka gabata, suka gabata aka to har ta zo kanmu yanzu.
Sinadaran jimar na tun asali sun haɗa da kanwa, wadda ake yi wa kirari da uwar gami. Akwai toka, wadda ita ma tana taka muhimmiyar rawa wurin jimar. Akwai gishiri, sannan akwai bagaruwa da ake amfani da ita a jimar a matakai uku. Kuma a dalilin haka aka samo daɗaɗɗiyar karin maganan nan da ake cewa duniya ta fi bagaruwa jima.
Masu kallon mu, kamar da kuke gani dai kuna kallon shirin Waiwaye a inda muke a majema kuma muke kawo muku aikin nan daki-daki. To da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna sake dai nuna muku wannan aiki daki-daki. Yanzu ma sai ku biyo mu domin ci gaba da ganin me za mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan aiki na jima. Ku biyo mu. Ana fara jimar fata da samar da ruwa isasshe domin yin jiƙo. Ma'ana a jiƙa fatun a cikin ruwan da aka tanada. Sannan sai a zo a matakin cire gashi. Sannan sai a sanya ta a kwaloko, wato kashin tattabaru. Daga nan sai tsomin bagaruwa a matakin farko. Sai a zo ga matakin karni, shi ne cire nama daga cikin fatar. Sai a sake tsoma ta a bagaruwa karo na biyu. Daga nan sai bagaruwar dai karo na uku. Sannan sai a sake shanya ta. Sai kuma idan ana so a yi mata launi sai a yi wanda ake so.
Da farko dai ita fatar kanta in an feɗe, idan za ta kwana 2 a gurinmu kafin kai tsaye mu fara yin aikinta, za a zuba mata gishiri. In an zuba mata gishiri, to wannan gishirin zai hana wata halitta ko wani ƙwaro ya ci fatar domin kar ta samu matsala wurin aikinmu. Idan kuma nan take za mu yi aikinta kai tsaye, za mu ɗauke ta ne zuwa ruwan wankewa na farko, wanda wannan ruwa, ruwa ne wanda ba a haɗa shi da komai ba na aiki. Wannan ruwa in mun jiƙa ta a ciki za a cire ta daga shi, sai mu tafi ruwa na gaba wanda shine ruwan kayan da zai cire wa ita wannan fata gashi, wanda a wannan ruwa za a haɗa da kanwa da toka. Wannan kanwa da toka su za a yamutsa a cikin ruwa, sai a ɗauko ita wannan fata sai a sa ta a ciki. Ana zuwa ana juya ta, za ta yi kwana 1 haka zuwa 2. Sai mun ga gashinta ya nuna alamun zai iya fita, sai a ɗauke ta daga wannan ruwa sai a kai ta gurin da za a cire mata gashi. Wannan guri shi muke kira gurza. Za mu yi aiki da kattaji, wani ƙarfe ne mai hannaye guda biyu. Za mu ɗora fata a kan turmi gurin gashin kenan, sai mu danne ta da gwiwanmu, sai a tirza a tirza a cire mata gashi. Idan an cire mata gashi, daga nan sai ruwa na gaba, wanda shi wannan mataki na gaba ruwa ne wanda ake haɗa shi da kashin tattabara. Shi ne ruwan da muke kiransa ruwan kwaloko. Shi wannan ruwan kwaloko, idan an sa fata a cikin ruwan kwaloko, za ta zamo mai taushi fiye da yacce aka cire ta daga wancan ruwa na farko. Za ta saki jikinta, ta shirya, za ta karɓi yanayi na gaba da muke da buƙata. Idan kuma ba za ta tafi wancan yanayin ba, masu mandiri ko ganga suna zuwa muna siyan musu da fata a wannan yanayi. In kuma jeme ta za mu ƙarasa yi, za mu ɗauke ta daga wannan ruwa sai mu tafi ruwan bagaruwa, wanda ita bagaruwa dama ana yi mata ma kirari. Idan ana so a yi wa mutum a ce duniya ta fi bagaruwa iya jima, to wannan bagaruwar da ake faɗa iya jima, to da ita muke amfani wannan bagaruwa. To daga nan za ta kwana 2 a cikin wannan ruwa na bagaruwa. Washe gari kuma sai wankewa, wanda a wannan ruwa na bagaruwa ba wai tsoma ta kawai za a yi ba. Za mu ringa yamutsa ta muna cuɗawa, ana ɗauka ɗaya bayan ɗaya, muna tabbatar da bagaruwa tana shiga sassan jikin ita wannan fata. To in mun ta kwana 2 a nan, Kwana na farko a wata bagaruwa za a barta ta kwana, washe gari za a yi mata ɗan rabi wannan wunin, sai a cire ta, sai a samu ruwaye guda uku na wanki. Ruwa na farko za a zazzage wannan bagaruwa da ta taho da ita. Ruwa na biyu za mu ƙara zazzage ɗan dattin da ta taho da shi a wancan ruwa. Ruwa na uku kuma shine za mu zuba gishiri. In an zuba gishiri an yamutsa an yamutsa, sai a ɗauko wannan fata a sa ta a ciki. A yamutsa a yamutsa a juya ta a ciki, sai a ɗan ba ta 'yan mintuna. Ma'ana wannan gishirin ya ɗan shishiga jikinta domin ta ƙarasa sakin bagaruwar da ta ɗauko. Daga nan sai kuma matsewa, sai shanyawa.
Akwai wani fasalin da tun daga yanka dabbar ake yin shi. Ma'ana idan za a yi salka ta zuba ruwan matafiya a sahara ko ziga-zigi da maƙera suke zuga wuta, to lallai ba a feɗe dabbar. Hudawa kawai ake yi a zare fatar a yi jimarta a hakan. Akwai salon jimar da ake yi wa fatu kamar irin na kada da ake yi ba tare da an yanke kan ba, musamman kamar zaki da kamar damisa da dai sauransu. Kuma a ɗinke fatar a ɗura soso a ciki a ajiye su kamar da ransu domin ado.
Tsakanin jimar kada da sauran jimomi abu ɗaya ne. Shi kada abin da muke sa masa muna kiran wani abu da muke kira karni. To shi wannan karni kowa zai iya yi na fata, amma na kada mutum biyu ne masu yin sa a yanzu haka. Shi karnin nan na kada duba majemi ba duba ne ma ya iya shi. Saboda shi idan ka duba yana da ƙashi, yana da tudu da kwari, kuma hatta kattajin da ake karnin kada daban yake da kattajin da ake karnin fata irin wannan. Ka ji bambancin jimar fata da ta kada kenan, wannan karnin shi ne. Amma duk abin da ake sa fatar tinkiya haka za a sa fatar kada, daga sanwa zuwa kwaloko zuwa cuɗa zuwa komi. To a bambancin da aka rabu kawai a wannan karnin.
To masu kallon mu, kamar dai yadda kuke gani muna nan Majema kuma inda muke a Kwaloko. To daga Kwaloko za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda dai kafin mu tafi hutu muna nuna muku wannan aiki na jima a inda muka taho daga Kwaloko, sannan muka taho bayan Kwaloko ana ɗaukan fata sai a sa ta a bagaruwa, sannan daga bagaruwa kuma an ɗauko ta sai a zo a yi karni, wato ma'ana bayan an cire ta daga cikin wannan bagaruwa. To shine aikin da nake yi. Sai ku biyo mu domin ku ci gaba da kallon abin da za mu ci gaba da nuna muku a wannan shiri na Waiwaye. Wannan aiki na jimar fata aiki ne na gado da magadan suke alfahari da ganin na baya sun yi gado kamar yadda su ma suka gada a gurin iyaye da kakanni. Duk da cewa yanzu waɗanda ba 'yan gadon ba ma sukan shigo su koya su kuma riƙe kamar 'yan gadon. Duk da dai a karin magana ana cewa haye ba gado ba, ma'ana ɗan na gada ya fi ɗan na koya.
Fatun da muke jema su, da farko dai mukan yi fatu na gida kamar fatar raƙumi, sa, tinkiya, akuya. Mukan jeme irin waɗannan. Sannan kuma akwai ma'abota ado sukan kawo mana kamar fatu na daji kamar fatar zaki ko damusa ko kura, sai mu musu ita kamar buzu. Su kuma suna yin ado da ita ne a ɗakunansu. Sannan kuma akwai irin wa'annan su ma kamar na ƙanana su maciji, mesa, kada, su kuma ana yin ratse ne da su, ana ratsa su ne a jikin takalmi ko belt ko wallet ko pickup ma duk ana, to ana yi musu irin ɗan adon nan ɗan cin baki da ake musu a zagaya a ƙara a yi wa abin ƙawa. To irin wannan, to su shi irin wannan suke shigar da su kuma irin wannan kayayyakin mu.
Fatun da ake jemewa a wannan majema sun haɗa da fatun tumaki, fatun awaki, fatun macizai kamar mesa da tandara, fatun kadoji da duk wani nau'i na fata har da su kura da su zaki da dai sauransu. Fatan kada tana da bambanci da sauran fatu, duk da matakan jimar duk iri ɗaya ne, amma ta kada magwarjinta daban saboda kaushi da kuma tudu da kwari na fatar.
Kamar fata idan ta kai za a yi mata tiri, an gama da cuɗa ba shirkini mai da sauransu, kawai su da safe wanke ta za a yi. Idan aka wanke ta, in tiri za ka yi sai ka yi mata ruwa ɗaya. Idan fara za ka yi mata za ka iya ruwa biyu ko zuwa uku. Ka ga ba sai an tura ta ba, amma in ruwa biyu za a yi mata tun da ja za a yi, in tura ta za a yi, ka ga ba za a ɓata lokaci a yi mata wani ruwa da kashe kuɗi ba. Idan aka yi mata tun da dama baƙa za a mai da ita ko ja ko yellow ko brown ko kakin soja ko blue ko light blue, duk dai kalar da ka kawo. Idan ka sai farar ka bayar za mu yi, zan maka ni kaina.
A jima abokan gaba toka da bagaruwa domin ba sa haɗuwa. Ba sa haɗuwa, amma in kai mata kwaloko ta taho bagaruwa lafiya lau za ta zauna, ba a samu wani gaba a tsakani.
Majemar Ƙofar Wambai tana fitar da nagartattun ayyuka da suke kutsawa waɗansu sassan duniya saboda inganci, duk da cewa ana yi musu ungulu da kan zabo wurin gabatar da fatun nasu a matsayin na wani wurin daban saboda kyan aikin.
Aiki da ake yi na baya, abin da ya sa yake fin kyau, shi zai daɗe a cikin wannan kayan namu na gargajiya. To in kuma wannan kayan ya yi kwana biyu ko uku ya ratsa shi, idan aka zo aka sa a bagaruwa da wacce ba a sa ɗin nan a wancan ba, wancan ina fin quality sosai. To amma kuma bai hana qualityn ya kashe wannan ba, duk ina tafiya kamar kai da kai. To wannan shine bambanci namu na gargajiya ya fi quality, wannan kuma ya fi sauri, amma qualitinsa ba za ka zo wajen siyan ka bambance meye ma bambancin ba in ba mu da muke aikin ba. Kamata ya ce ƙasanmu ko state ɗinmu i shigo cikin wannan harka, domin za a je a ɗauki kayan a ce na wata ƙasa ne daga ƙasarmu nan Kano. To da Allah zai sa irin shigowar da kuke yi kuna nunawa shugabanninmu ga matsala kaza, ga matsala kaza, ya za a yi su zo su sa tallafi, su tallafa mana mu samu damar da za mu dinga yin exporting ɗin, ko kuma su samo mana kasuwar, mu kuma mu zo abin da muke da shi mu yi da shi, ko da ba a tallafa mana ba za mu iya yi. Amma in aka samo mana kasuwar an tallafa mana.
Amma kuma na ce in ba tallafa mana ba za mu iya yi, akwai waɗanda su kuma suna da buƙatar tallafin.
To masu kallon mu, aka ce wai laifin daɗi dai ƙarewa. Kamar yadda muka zo nan majema muka fara nuna muku wannan aiki, tun farkon aikin nan na nuna muku yadda kuka ga fata da gashinta a jiki. To gashi yanzu wannan fata an gama, an jeme ta, babu komai a jiki, gata ta zama fata. Idan an ga dama, kamar yadda kuke gani a baya na, a yi mata tiri, idan an so kuma a batta a haka, wanda ya siya a haka shi kuma ya je ya san yadda zai mata, zai sarrafa ta, ko wace irin, wani irin launi zai mata, ya yi amfani da ita. To a madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani sabon shirin na Waiwaye.